Babu istihbabi tibil kalami wa talaqatil wajhi inda liqa'i. Babin da yake magana akan mustahabbancin daɗaɗa zance wa talaqatil wajhi da sakin fuska inda liqa'i lokacin haɗuwa da ƴan uwa ko abokanai ko dangi. Wato abu guda nawa kenan? Na farko daɗaɗa zance, na biyu kuma sakin fuska. Abu guda biyu ne. Eh, ka zama mai daɗin zance tsakaninka da abokananka, ba mai mummunar kalma ba. Kar kullum a zagi da ba'a da musu shine abin da ake ji daga bakinka. A'a, da daɗin zance, kalma mai kyau, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar. Duk kalmar da ka san za ta kwarzani abokin zancenka a cikin zuciyarsa, kar ka yi amfani da ita. Nemo wadda take tafi ta laushi a madadin ka yi amfani da kalma mai kaushi. Ma'ana kar ka zama mai yawan fusata mutane, kai zanto mai sa musu farin ciki. Kar ka zanto mai sa su ɗebe tsammani, ka zanto mai sa su sa rai. Kar ka zanto mai nesanta su ga Ubangiji, ka zanto mai kusanta su dab da Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine tibul kalam, istihbab tibul kalam, mustahabbancin da zance. Mustahabbi ne duk zancen da zaka yi tsakaninka da makwabcinka da abokin aikinka a makaranta ne, a ofis, a gida, ya zanto da daɗin zance ne. Tsakaninka da matarka, tsakaninka da yayyanka, kannanka, iyayenka, da daɗin zance ne. Tsakaninka da ƴaƴanka, da daɗin zance ne. Tibul kalam ma'a kullin nas, tare da kowa da kowa, ya zanto kai so kake lalle a riƙa jinka kamar turare ɗan goma mai kamshi. Kowaye kake mu'amala da shi so kake yi ya saba jin daddaɗin zance daga wajenka, ba bakar magana ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba. To ya za a yi mu zama haka? Ko ya za mu matsanta kan mu zami? Wannan ya shafi kowa daga cikin mu. Ni in matsantawa kaina, kai ma ka matsantawa kanka, wancan ma ya matsantawa kansa. To har mutum ya zama haka a hankali a hankali, ba wai rana ɗaya ba ne ba. Mahadi ne kawai manzo Allah ya ce Allah zai inganta shi rana ɗaya. Da kamar ga garin mutane ke, amma a dare ɗaya Ubangiji zai rikida shi kawai ya zama kamili cikakke a dare ɗaya, saboda zai zo ya zama mujaddadi a ƙarshen zamani. Saboda haka kuma lokacin ya lalace da yawa, ta yadda ba za a ɗauki tsawon lokaci ana tarbiyyar ba, kar halaka ta yi halaka. Sai Ubangiji da Allah ya keɓance shi ta hanyar gyara emergency nan da nan a cikin dare ɗaya kawai aka wayi gari kowa na can wai shi ne ko wannan, shi ne ko wannan, kamar wani sabon mutum aka saukar daga sama. To in ban da mahadi da ni da kai, tun da mu ba mahadi ba ne ba, aka ga a hankali za mu yi ta matsantawa kanmu muna koya. Wani abin mu manta, wani abin mu tuna, wani abin shaidan ya rinjaye mu, wani abin al'ada da muka taso a gida a garin mu ta rinjaye mu. Al-insanu Ibnu bi'ati, duk dan adam da ka gani haihuwar environment din da yake ciki ne. Wannan environment din sai ya yi tasiri tattare da kai, irin maganar da ake, irin kayan da ake sawa, irin al'ada, irin ɗabi'u, duk kai ma haka zaka tafi, ko masu kyau ne ko marasa kyau. To sai in kana karatu ne yau da gobe, yau da gobe, za ka yi ƙoƙari ka yawa kanka juyin juya hali. To in ka samu wancan yayi, wancan yayi, sai kuka kawwana wani tsaftataccen community na musulmai, kuna ta'amuli ta wata hanya ta daban, sai ku yi tasiri akan sauran. Domin kullum ɗan adam da ake kira ɗan adam shine wanda yake iya canja waninsa, ba irin wanda in yayi ya zo zai tafi da shi ba. Akwai wanda shi na yayi ne, yiwu ya ga ana zuwa karatu zai zo, gobe kuma in ya ga yiwu an ɗauke sai ce ai yanzu ba a zuwa ba. Kaga shi baya cewa ai yanzu an daina karatu, ba a cika. Shi wannan cikar ita za ta tafi da shi, in ba a cika ba kuma shi ma wannan baya da tasiri. Wanda ke da tasiri shine wanda idan ya sa abu mai amfani, ko shi ɗaya ne zai je koya, ko su biyu ne za su je su koya. To wannan shi ne yake da tasiri, wanda idan ya iya shi kuma zai kawo juyi a gidansu ko a unguwarsu ko a makwabtansa a cikin kasuwa da suke da rumfa kusa da shi, ko a kamfanin da yake aiki. To wannan haka ake so ka zama, ni ba in zama. قال الله تعالى واخفض جناحك للمؤمنين. Ubangiji ta'ala ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, waqfid janahaka lil mu'minin, ka sassauta fukafukanka ga mummunai. Abin nufi, ka zama mai tawadu'u ga mummunai, mai kaskantar da kai ga mummunai. Sai wannan ya nuna wa ake wa tawadu'u? Mummuni. Amma kafiri ba a masa tawadu'u.
An fahimta ko? Dan a cikin yi wa kafiri tawazu'u akwai kaskantar da naka kai addinin. Shi yasa zaka nuna masa izza, dan izzar ta shafi addininka. In ka kaskantu a gabansa to addininka ne kaskantu, banda kai din ba. Shine malamai suka ce sai fa in akwai hikima ta da'awa, akwai kafirin da sakin fuska na iya jawo shi kusa da kai, daddaɗan zance na iya jawo shi kusa da kai, wani siffa ta tawazu da zaka nuna na iya jawo shi kusa da kai dan ya musulunta. To in ka hango wannan maslahar ya rinjaya a cikin zatonka cewa akwai wannan maslahar, to babu laifi kai haka. Amma duk kafirin da ka san sakin fuska zai sa ya raina kai, ya raina addinin, daɗin zancen da kai zai sa ya raina kai, ya raina addinin, tawazu'un da zaka yi zai sa ya raina kai, ya raina addinin, to ba ya da amfani kai masa tawazu'u ko sakin fuska ko da daɗin zance. Dole ka mu'amalance shi da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghalluz alaihim. Sai ka ɗauke shi a wannan layi, ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amma idan akwai sa rai na abin nan, to shikenan, wannan babu laifi ka dan sassauta. Idan akwai sa rai zai kai ne zaka auna kuma banci tsakanin wannan da wannan. Ka yi kaskantarwa da wannan kanka, wancan kuma kai masa dagawa. Ka yi datsa wannan zance, wancan ka saboda bambanci tsakanin wannan da wane. Amma dai mummuni shi kan gaba ɗaya ana son ka sakan masa fuska ne, ana son kuma kaskantar da kanka gare shi. Sai in wanda yake da siffa shi kuma cikin mummune yake na da siffa ta takabburanci da ɗagawa da girman kai, hakan zai sa ya riƙa wani daga hanci yana uhu da uhu haka. To kai ma nan gurin ba za ka masa tawazu ba, ka kaskanta a gabansa, ba za ka ci mutuncinsa ba, amma kuma ba za ka yi masa tawazu kawai ka zama wani araha ba, ka zama wani tuwanti sai a gabansa bayan shi bai san mutunci ba, dan kana karrama mutumin da ya san karamci ne. Wai Mutanabbi ce, idza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Yace idan ka karrama mutumin da yake mai mutunci, to kamar ka mallake shi, dan ya san mutunci zai ji daɗi, wani ya karrama ni. Amma idan ka karrama mutumin da bai san mutunci ba, to sai ka sa ya riƙa dagawa, to sakamakon haka ba za ka karrama shi ba. Ina fata fahimta. Wani babban malamin hadisi yana ba da hadisi, sai irin halifofin nan masu girman kai da dagawa ya shigo masallaci yana wani huku da huku, jama'a suna ta tashi suna ga yadda shi. Ko malamin da ya gaishe sai kawar bai gaishe bai na haddasana fulan qala haddasana fulan qala haddasana fulan qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka je aka ce masa, baka gani ga sarki ya zo baka tashi ba? Sai ce, inna dhi'aba la taqumu lis-sa'ani. Yace kuraye ba sa tashi dan dila ya zo. Ko ba haka ba? Ka taɓa ganin kura ta tashi dan dila ya zo wuri? Dila menene sana'arsa? Yaudara. Kuraye ba sa tashi dan dila ya zo waje. قال تعالى ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah madaukakin sarki ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walau kunta faddan, inda ka kasance wato faddan mai mummunar ɗabi'a, ghalizal qalbi mai kaushin zuciya marar rahama, alfadada a aikace, ghalizal qalbi kuma a cikin zuci, wato a zuci babu rahama ba tausayi, a aikace kuma mummunar ɗabi'a. Inda ka zanto mai mummunar ɗabi'a mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da mutane sun dare sun barka. Allah bai mayar da kai ka zama haka ba, da ya mayar da kai ka zama haka da ba wanda zai zauna tare da kai. Wato sai wannan ya nuna kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yasa mutane suka yi suka matso wato ainihin kusa da shi. Wa ana Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Adi bin Hatim Allah shi kare ta a gare shi ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ka ji tsoron wuta, ka kiyaye kanka da ku ji tsoron wuta, ku tsare kayukanku daga wuta walau bi shiqqi tamra, koda da rabin dabino ne. Dabino ka tsaga shi rabi ka ba da rabi sadaka rabi ka ci, koda da shi ne in baka samu komai ba sai shi. Faman lam yajid, wanda ku bai samu sukunin yin sadaka da rabin dabino ba, fa bi kalimatin tayyiba, To ya tsare kansa daga wuta ko da ta hanyar daddaɗar kalma ne. A ji kalma mai daɗi tana bubbugowa daga bakinka lokacin hirarka da abokananka. Kaga mai daddaɗar kalma baya ba'a ga mutane, baya a shari'a ga mutane, baya zantuka na batsa da yawan zance na babu gaira babu dalili cikin abin da ba da amfani. Amma galibin mutane yau ko dai giba, ko yawan zage-zage, ko yawan yi juna ba, ko zancen batsa, wannan mace ta wuce a siffanta ta, musamman in ka samu matasa sababbin balaga ɗin nan, wannan ta wuce a siffanta ta, wannan waɗannan zantuka dukkaninsu da harshe ne, kazantar baka kenan. Shi mutum bai janabar jika ba ya zo ya yi janabar baka, duk ya sa harshen sa ya yi datti. To wannan ya kamata mutum ya tsarkake harshen sa. Fa bi kalimatin tayyiba, muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Hurairah ce lalle manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, da daɗin kalma kanta sadaka ce, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa huwa ba'du hadisin taqaddama bi tulihi, wannan wani sashi ne na hadisi ya riga ya gabata, yana da tsawo. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina aikin alkhairi komin kaɗan ɗinsa, komin kaɗan ɗinsa in an ce alkhairi ne. Walau an talqa akhaka bi wajhin talq, ko da kuwa ka gamu da ɗan uwanka musulmi ne da kalma da fuska sakakka, wajhun.